Sanabin masoyi shi sanabe yake yi, ya saka mutanen gari duka kana kayi. Sanabe ne, sanabe ne, ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne. Ba zai dinga koyi da kyawun ayyuka ba, idan ramuwa ce ba zai canzo nufi ba. Laifi ba zai zarce wani katon tudu ba, ba wai don a fifita ƴaƴaye kawai ba. Shi dai ɗa na kowa ne, ba ni na faɗi ba, da ni na faɗa da ba zan kai ma gaci ba. A kyautata rayuwa ba halin gudu ba, idan baka iya ba ka ce kai baka iya ba. Sanabe salo ne da ba.
Amma idan haka ne, me alaƙarsa da ke?
Shi abokin mahaifina ne tun lokacin da iyayena suka rasu na girma a hannunsa.
Rayuwa kenan. Allah ya ji kan iyayenmu, Bahijja.
Amin.
Ni a ɓangare na zan iya cewa da sauƙi domin na san iyayena.
Ni ban taɓa ganin ko ɗaya daga cikinsu ba. Tun lokacin da suka yi hatsari, a take a nan mamana ta rasu. Mahaifina kuma sanda aka ɗauke shi ya jinya a asibiti na tsawon wata ɗaya tukunna ya rasu.
Amma shi mahaifin naki a nan garin yake zaune kafin rasuwarsa?
Bari da daman kina nan?
Ina nan, Umma.
Ba ina son yin wani magana da ke.
To Umma, menene?
An zo an ce ma Alhaji kina kula samari a makaranta.
Umma, wa ya faɗa mishi?
Ban sani ba.
Wallahi Umma, bana kula kowa. Mutum ɗaya ne kaɗai nake kulawa a makaranta. Kuma shi ɗin ma abin da ya sa saboda yana son karatu ne. Shi ne kawai ya sa. Kuma kwanan nan muka haɗu da shi.
Duk da haka ne ki kula.
Ba komai Umma, insha Allah zan kula.
Allah ya taimaka.
Amin Umma.
Ki zo ki je ki ci abinci.
Ba komai Umma, zan shiga yanzu.
Kai haƙuri fa Salisu, na barka nan kana zaune kai kaɗai ko?
To ya za a yi? Sannu da zuwa.
Wallahi kaga photocopy ne da muka je yi shi ya tsayar da ni wallahi.
Ok.
Kai haƙuri. Ga naka ne. Ni ka na riga na ci nawa.
To, wai har da wahala haka? Za ki fara ɗawainiya ta?
Duk abin da na yi maka ba na ɗaukan shi a matsayin ɗawainiya.
Yauwa Bahijja, kin ce akwai maganar da kike so za mu yi da ke, kuma har yanzu ba ki yi min ita ba.
Eh, abu ne da ya shafi rayuwata. Ina ta tunani har yanzu, kamar ni kaɗai ya shafa.
Ina jin duk da ba mu daɗe da haɗuwa ba Bahijja, duk abin da ya shafe ki, ni ma kamar ya shafe ni ne.
Haka ne, amma wannan al'amari ne mai girman gaske.
Komai girman al'amarin, ya kamata mutum ya samu abokin wanda zai faɗa domin ya samu abokin shawara.
Haka ne, na faɗa maka wanda na ke zaune a wajen shi ba shi ya haife ni ba.
Ban gane me kike nufi ba.
Ko ka san cewa wanda ya same ni ya fara shaida min hakan, ko ka san an kashe shi har lahira? Wani mutum ne mai suna Malam Yunusa ko Alhaji Yunusa, ina ji can da tare suke da abbanmu. Shi ya fara samu na ya ce min Zai taimake ni. Mahaifina na ainihi ya bar wa abbanmu dukiya mai yawa, kuma ya bar wasiya idan na girma ya kai ni wajen 'yan uwana, ya danƙa musu ni da dukiyar da ya bari. A ranar da Malam Yunusa ya kira ni, ya ƙara gaya min wannan magana. A ranar aka kashe shi har lahira.
To amma waye kenan zai sa a kashe shi?
Ko kai ne a ɓangare na, dole ka zargi Abba, domin shi kaɗai ne yake da hujja wanda zai sa a kashe Malam Inusa.
Gaskiya shi ne. To amma me yasa baya so ki san wannan gaskiyar al'amarin?
Wataƙila ko so yake a bar masa dukiyar da Abba ya bar masa amana, tunda an ce kuɗin yana da yawa, da ƙadarori da yawa da kuma gidaje.
Wannan al'amarin yana da girma, Bahijja, domin sai an bi ta yadda za a shawo kan al'amarin, domin ke kanki yanzu haka kina cikin haɗari.
A tunaninka, kana ganin kamar Abba zai iya haɗa ni ya kashe a cikin mutanen da suke kawo masa matsala?
Me zai hana, tunda har ya kashe ɗaya daga cikin aminansa a kan dukiyar, ke ma kin san babu abin da zai sa ke kashe ki.
Ni ba dukiyar ce a gabana ba, tunda ba sa rai da ita ba. Ni yanzu abin da nake buƙata shine ya kamata ya kai ni wajen 'yan uwan mahaifina, in san su su ma su san ni.
To amma kin mai maganar?
Eh, na yi masa.
To shi me ya ce miki?
Ya ce shi ma bai san inda suke ba, bai san takamaimai garin da suke ba.
Kin ga, gaskiya ina shakkar wannan abin da ya faɗa miki, domin ba zai taɓa yiwuwa ya ce bai san a inda suke ba.
Amma Malam Inusa ya faɗa min sunan garin lokacin da ya kira ni muna magana kafin a kashe shi.
Ya sunan garin?
Hello, Abba. Ina makaranta, Abba. Abba, ni kaɗai ce, ba kowa tare da ni. To Abba. To Abba, ina zuwa.
Lafiya, Bahijja?
Akwai matsala ne babba, Salisu.
Me ya faru kuma?
Wani ne ya kirawo Abba yanzun nan ya ce an ganni tare da kai, wai maza na yi maza na koma gida.
To amma wa zai kira shi ya faɗa masa?
Abba yana da mutane a ko'ina, ba mamaki ma a cikin malamanmu ne. Amma zan san yadda zan yi mu haɗu gobe.
Kada haɗuwata da ke, Bahijja, ta jawo miki matsala.
Ni dama a cikin matsalar nake. Haɗuwata da kai bai canza komai ba.
Abokina, Dama neman ka nake.
Barka dai.
Za mu je mu yi tutorial.
Kai. Ake magana wani tutorial, wallahi ko da mun je ma babu abin da zai hau kan nan nawa.
To me ya faru kuma?
Ai wani abu ne yake masifai damuna. Ka san me ke faruwa kuwa? Ina yarinyar nan Bahijja. Wai duk irin san da nake mata, duk irin ƙaunar da nake mata, nake nuna mata soyayya asalin tsagwaron su, wai ni za ta watsa ƙasa a idanu? Saboda Allah, ka duba fa ka ga matsayina a cikin garin nan, ba ma fa iya makarantar nan ba. Amma yarinyar nan wai daga na bi ta nan na ta ce wai ita wai fata soyayya, fata kula maza, amma wai ta rasa da wanne za ta tsaya sai wani ɗan takurarriyan nan. Tare na gansu fa.
To, subhanallah. To ai dama na faɗa maka tun farko. Ya kamata tun kafin abin ya kai ka haka a ce ka yi wani abu. Amma babu abin da kai, ka san mata tunaninsu yanda yake kamar ƙananan yara, haka tunaninsu yake. Ba wahala abu zai ake canja musu tunani.
To ai ko wallahi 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 na rantse da Allah, tun Da abin haraka ne zan gamu da yaron nan, zan mar rahin mutunci kuma zan canza mar kamar sa. Wallahi. Sai na juya mai tunaninsa. Ita ma kuma banni da ita kawai. Zo mu tafi da Allah.
Sai a taɓa ta mana? A yi magana ki ce wani in dinga haƙuri?
Ina wuni, Daddy.
Waye shi? Waye shi nace?
Salisu ne, Daddy.
Kai haƙuri, Alhaji.
Ba zan yi
Ka sassauta.
Ke, ba za ki ji magana ta ba ko? Duk abin da na faɗa na ce ki daina bani haƙurin ba na so.
To ai haƙuri dole a baka.
Ke, ina koya miki wannan abubuwan don kada a raba mu tare da ke. Za a sa ki a hanyar da ba ta ɓallewa. Ki kiyaye kanki. Ni zan yi bincike na ga abin da ya kamata. Tashi ki tafi wannan shi. Ki shiga ciki nace.
Ka dinga haƙuri, Alhaji.
Wayyo Allah na. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi azimi shi isa nake da na sanin zama da mace ɗaya. Wallahi tallahi. Na ce hakurin na ci ne a daina bani. Da ki ma shiga ciki. Shiga ciki. Mace ɗaya ikon Allah. Isa aka ce mai mace ɗaya ya mutu. A bari sai bayan almuru a kai shi ƙarshen ta dogon su ma ya baƙin ciki.
Kana jin da su? Wallahi ni ka gane ba na son shiga magana ka tsakanin ka da Bahijja. Amma kusan ya zama dole sai na shiga saboda ka san mu ɗan garin ne, mu muka san abin da yake kai kawo a cikin garin nan. Yarinyar nan Bahijja, wallahi babanta ba mutumin kirki ba ne gaskiya. Sai kawai dai ka kula ka ɗan dai kiyaye dai ka san takun da za ka yi a wajen gaskiya.
Na fara fahimtar ka, kamar.
Wata majiyar suna cewa wallahi hatsari mutum ne mai haɗari. Duk da cewa ka gane a garin nan wasu mutane suna kallon kamar mutumin kirki ne. A gane to amma dai kai ɗin dai kawai na gaya ma kawai ka kiyaye ɗin dai ka san yadda za ka gina alaƙa ka da ita.
Shikenan, insha Allahu zan kiyaye. Zan yi ƙoƙarin kaucewa duk abin da zai bani matsala, Kamal.
To amma dama wai soyayya kuke dama can kana son ta kai?
Kamal kenan, ban taɓa furta mata kalmar so ba. A yanzu haka mutunci ne a tsakaninmu da ita, amma ban sani ba ko sai nan gaba.
To shi ke ni dai addu'a ta shine Allah zaɓa nan ma na abin da ya fi alkhairi.
Amin ya Allah.
To ka gani yanzu mun dawo dai a gajiye, ni kaina yunwa nake ji kuma kai ma na san hakan take, bari in je in duba ci ko sun gama abinci in kawo mana.
Gaskiya kam ya kamata. Dan yau gaskiya ni kaina wallahi yunwar da nake ji ta.
Assalamu alaikum. Alhajin Allah. Ya Alhaj. Lafiya lau, Alhaji. Ya ofis kuma? To masha Allah. Yo ai Alhaji da ca kai in zo gidan ma. Ai da na zo, Alhaji. To shikenan Alhaji, ina sauraron ka. Okay. To Alhaji, yaya sunan yaron? Kuma a wani department yake? Eh. Okay, Salisu Hashim? Eh, a English department. Okay. To Alhaji ba matsala. Za a binciko shi. Sannan kuma Alhaji, me kake so a yi masa? Eh. Eh, haka ne Alhaji. Ai Alhaji ka san cewa wannan aikinmu ne. Amma sai dai Alhaji ka san ba a koran ɗalibi haka kawai sai bisa manyan dalilai guda biyu. Babu yanda za a kori ɗalibi sai idan ya aikata wani laifin da ya kamata a kore shi a makaranta, ko kuma har in ya gaza samun abin da ake buƙata na makin jarabawarsa. Su ne kaɗai abin da sa a kore shi, Alhaji. Eh, haka ne Alhaji, babu matsala. Eh, za a shirya hakan. Sai dai kuma Alhaji ka san cewa dole ne za a kashe kuɗaɗe masu ɗimbin yawa a wannan harkar. Domin kuwa ka san ba ni kaɗai zan aiwatar da wannan aikin ba.
Eh to gaskiya ne Alhaji, za a kashe kuɗin da ya kai kimanin naira 500,000. Miliyan 1 Alhaji? To ai Alhaji ni akan miliyan 1 ba ma ɗalibi ɗaya ba, wallahi Alhaji zan iya koran dukkanin ɗaliban da suke ajin nawa. Aiwa Alhaji, miliyan 1 wasa ce? Eh, yanzu nan zan, ai Alhaji yanzu zan turo maka account number, ba wani ɓata lokaci. Ai Alhaji an gama, yanzu yanzun nan za a fara aiki. To shikenan. Ya Alhaji. To na gode Alhaji, na gode. Eh, sai ka ji na Alhaji, insha Allahu. Eh, yanzu nan za ka ganta in Allah ya yarda. Na gode Alhaji. Ya Alhaji.
Zinatu.
Na'am.
Abin da ya sa na kira ki, wato akwai wani abu mai mahimmanci da nake so ki min a makarantar nan. Kuma na tabbata cewa kaf cikin makarantar nan, Zinatu, babu wata wacce za ta iya min wannan abun idan har ba ke ba ce. Saboda saninki da na yi da ƙwarewa wurin kisisina da kuma bi da maza.
Ne ban fahimci maganarka ba.
Zinatu kenan. Wato Zinatu, akwai wani yaro ana ce masa Salisu Hashim.
Salisu Hashim. Ai kamar ɗan department ɗinmu ne.
Madalla Zinatu. Wato kin san wani abu? Zinatu, ina so a ce Salisu Hashim ɗin nan an yi masa wani abu a makarantar nan wanda zai sa a kore shi daga makarantar nan. Kin san dai babu yanda za a yi a kori mutum daga makaranta in dai ba wani laifi ya aikata, ƙwaƙƙwaran laifi ba, ko kuma ya faɗi jarabawa, babu yanda za a yi a kori mutum a makarantar nan. Saboda haka ina so Zinatu ki yi wani abu da zai sa a kori Salisu Hashim daga makarantar nan.
Me kake so ka ce min kenan?
Zinatu kenan. Ke kin fi kowa sanin abin da ya kamata a yi Zinatu. Saboda na riga na yarda da ke, shi ya sa na kirawo ki. A ɗaga a dunƙula masa wani sharrin da ba zai iya fidda kansa ba.
An gama. Da sharaɗi.
Ina jin ki.
Menene return ɗina?
Haba Zinatu. Ke kin san babu yanda za a yi Zinatu in bar ki haka. Yanzu akwai kuɗi naira 100,000 waɗanda na ware zan baki domin ki biya ƙananan buƙatu irin naku na mata.
To ya maganar kayan buƙatu?
Haba Zinatu, kaman baki san Malam Rabe ba? Ai maganar carry over, duk wasu ƙananan carry over ki, kin ga da wanda yake na department ɗina, da wanda ma ba na department ɗina ba, wallahi Zinatu duk sai na sa an yi miki clearing ɗinsu. Ki gama makarantar ki successful Zinatu, babu wata damuwa.
Gaskiya Malam Rabe sheɗani ne.
Sheɗanu ne Zinatu.
Sheɗani. Ai ka fi ni sheɗanci.
Zinatu, Zinatu.
To shi kenan. Wallahi Salisu sai ya bar makarantar nan.
Madalla Zinatu.
Ka san makirci na kuwa?
A'a ba Zinatu. Ai sai dai in ba da labarin ki.
An gama. Wallahi ko da tsiya ko da arziki sai na fitar da Salisu a cikin makarantar nan. Ya kace?
Na san za ki iya Zinatu. Yanzu zan saurare ki Zinatu. Sai na ji daga gare ki.
Kar ka damu. Bar har komai a hannun Zinatu. Ni zan tafi.
Sannan kuma ki turo min account number ɗinki. Za ki ji alert.
To shi kenan.
Zinatu, Zinatu. Za ki ga saƙo.
Bye.
Ki mun text ɗin account number ɗinki.
Okay.
Zinatu, Zinatu.
Na'am.
Zinatu manya.
Hello?
Hello Salisu.
Bahijja. Ba dai wata matsala bayan kin koma gida ko?
Akwai matsala gaskiya. Dalilin da ya sa na kira ku kenan.
Me ya faru?
Abba ya matsa min dole sai na faɗa masa ko kai waye. Amma ina jin tsoro. Don ban san me yake nufi ba.
Me kike tunani?
Ba na so in dogara da tunanina. So nake kawai in gaya maka ka kula. Don ban san me zai faru ba. Sannan idan za mu haɗu, dole mu yi tunanin inda za mu dinga haɗuwa. Saboda mu kuɓuce wa idanuwan waɗanda suke bibiyar mu.
Babu abin da zai same ni. Insha Allah, ki kwantar da hankalinki Bahijja. Babu matsala.
To shi kenan, na gode. Sai da safe.
Malam.
Habibu, ya aiki?
Wallahi lafiya kalau. Yanzu nan muka haɗu da PA sai ya ce min ka ce kana nema na. Sai na ce to bara in bar duk abin da nake in ƙara so na ji yaya lafiya?
Ƙwarai da gaske. Ai wato Habibu, tun jiya nake neman ka. Na yi ta ƙoƙarin kiran layinka, amma ban same ka ba.
Kamar misalin ƙarfe nawa?
Misalin ƙarfe 6 mana, lokacin da nake tunanin dama kun tashi daga duk wasu ayyukanku na ofis.
Wallahi jiya na an samu matsala na ɗan kashe wayata.
To Habibu, wato abin da yasa na kira ka, wani abu ne mai mahimmanci nake so kai mun da Allah. Akwai wani yaro a department ɗinku da nake so ka nemo min shi, saboda ina son lalle lalle in gan shi. Akwai gana ta musamman da zamu yi da shi. Saboda haka zan baka sunansa. Da Allah ina so a nemo shi. Na san ƙoƙarinka akan irin wannan batu. Yawa sunansa Salisu Hashim.
Malam, wannan abin da har yanzu shiru.
Wallahi Habibu, muna nan ana ta ƙoƙari.
Wannan ai kamar na san shi ma.
To dama ai ba ɓoye ba ne, kusan sananne ne ma. Saboda haka da Allah ka yi ƙoƙari, ina son ganinsa. Ka yi duk abin da za a yi domin in samu ganinsa yanzu da Allah. Na gode Habibu.
Shikenan malam, bara in je in koma.
To shikenan, madalla.
Tashi lafiya.
To shikenan Habibu, na gode. Yawwa, to kaga yanzu komai ya kammala. Allah ya kawo shi.
Jimala. Kai ne Salisu Hashim? Amma lafiya? A ba komai. Allah ya taimaka.
Wayo Allah na! Wayo! Ka ƙyale ni mana! Ta ba za ka riƙe ni? Wayo! Shiga uku! Wayo Allah na!
Me kai mata? Me faru? Me kai mata?
Wallahi tallahi kawai ni kawai shigowa ne in gaya maka ko ya caci ne ya rinka jijjiga na ko yana shigowa ina zaune ina karatu. Ƙarya kake yi.
Wallahi shar take so ta yi mun. Wallahi ban taɓa ganin ta wallahi.
Wallahi tallahi yana ciccaye mun kaya na.
Za ka bayani zo ofis. Ka zo zo mu. Za ka bayani.
Yalla bai dan Allah.
Za ka bayani. Get out Allah. I said get out.
Ban masoyi shi sanabe yake yi, ya saka mutanen gari duka kana kayi. Dan sanabe ne, dan sanabe ne, dan sanabe ne,